Ban gane me hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren ta tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na, na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimce ni, me yasa ba za ka fahimce ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka. Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina. Tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta
Fita!
Look at me! A yau shirin ma gwana ce ma noye ma sele
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading da ke faɗin jihar Kano. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jin.
Hello Umma, kin kira ni ina yin bacci ne. Ok, yanzu haka. To ina zuwa.
Magana mai yinta, mai kunyar Allah wa zai gane ta haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar.
Wai me ke faruwa, lafiya kuwa? Baki kira mamanki ba tun jiya?
Lafiya lau, me ya faru?
Haba, haba. Ta ce min jiya kun je da Nazifi gidanta amma ya taho ya barki shi.
Wallahi babu komai. Ni ma da na tambaye shi sai ce kawai dai ya bani ne mu gama fira sai in dawo gida ni kaɗai. Amma babu komai.
Ko da ki mishi wani laifin?
Haba mama, wallahi ba abin da ne mishi, babu komai.
Kin tabbatar? To ko shi ne miki laifi ko ya fara wulaƙanta ki dai, ki faɗa min gaskiya Bilkisu.
Wallahi mama ko ɗaya, yanzun nan ma ya fita ya sa ni a gaba ya ce sai na yi tafiya saboda kin san likita ya ce in riƙa ɗan tafiya sai a hankali to.
Yan lelen Nazifi kenan. A'a, ya yi daidai. To amma me yasa biki kira ta ba?
Wallahi muna tare da shi ne. Ni kuma ba na son ya riƙa ganin ina waya a gida. Shi yasa kawai ban kira ta ba.
Iye kai. To amma abin da ya kamata ki shine da safe yana fita sai ki kira ta. Kafin ya dawo da yamma sai ki kira ta. Kin ga hankalinta sai ya kwanta, amma yanzu tana cikin tashin hankali ke kina shashshanawa.
Insha Allah zai riƙa kiranta sai ma ta riƙa gajiya mama, babu komai wallahi, kice ta kwantar da hankalinta, ina na cikin ƙoshin lafiya ni da mijina.
To bari in kira ta in tabbatar mata da cewa kina cikin ƙoshin lafiya domin kin san tana can zuciya na bugun uku uku.
Yawwa. Hajiya Batula.
Hello, Hajiya Binta. Ai ga ta nan.
To ba ta.
Ga ta.
Hello mama. Wallahi babu komai mama.
Haba Bilkisu. Amma shi ne biki kira ni kin gaya mun ba? A gaskiya biki kyauta mun ba. Kar ki sake yi min haka, kin ji?
To mama ki yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Kullum zan riƙa kiran ki mama, sai kin gaji da ganin kira na ma, kar ki damu mama na.
To shi kenan. Allah miki albarka. Ki gaida Nazifin.
To amin mama na, zai ji insha Allah.
To ya jikin naki? Babu wata matsala ko?
To jikin dai babu daɗi mama, amma dai ina yin tafiya saboda likita ya ce in riƙa yin tafiya. To ina insha Allah dai.
Eh to shi kenan. Ki danga tattakawa kina ɗan motsa jikin naki. To shi kenan. Allah miki albarka. Eh na gode. To Baba Tula waya.
To mama sai an jima.
Hajjaju. Ni da aka karɓe ni ma da fara'a kamar a haɗiye ni. A gaskiya ga dukkan alamu wallahi lafiya lau, ba wata matsala. To shi ke da kisan ƙuruciya ai. Kin gani ko? Kin jefa ta a wani hali wallahi.
Ai na ce ta yi haƙuri.
To shi kenan ta haƙura. To, ni zan tafi tunda na sami ki cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, wala haka muke so mu ganki dama.
A'a mama. Ki tsaya a kawo miki abinci ki ci ki ƙoshi sannan ki tafi. Ya sa ki zo gida biki ci abinci ba mama?
Ni na ci tuwo, kin san na fi son tuwo ne, watakila abinci nake bai wuce taliya ba ko indomi. Kin san ku.
To bari in kawo miki lemu. Sai ki sha da ruwa.
To, na san kuma lemu kin iya lemu mai daɗi. Da dai waccan ce ta yi shi ba zan sha ba. Kin san ita ba abin da ta sani sai banda karatun boko bokon nan ba iya lemo mai daɗi ba.
To, bokon ai sai a bata ta yi mama. Mu dai abin mu a kicin. A kicin muka fi wayan mu dai.
To in aka yi mata aure ke za ki je ki mata lemo a gidan mijin nata?
To, kowa tashi ta fishe shi ai mama.
To
Bari dai in je in kawo miki ki sha.
Ɗauko min da shara zuwa tafi.
Shine abin da nake nufi dai ta dinga ɗan samu tana ɗan tattakawa haka da sauransu saboda abin da
Kin ji dai bacci ya ƙare, sai ki fito mu dinga yin aikin mu tare.
Abin da nake nufi a nan shine ba wai ta dinga fitowa tana aiki mai wahala ba. Kana fahimta ta? Ta dinga samu dai kawai tana ɗan tattakawa domin jininta ya tsinke, shine abin da nake nufi in ka fahimce ni.
To na ji wannan likita, amma gaskiya likita kana yin san kai a cikin wannan al'amarin.
Sam babu abin nuna sam kai ana.
Gaskiya ce kawai nake faɗanta tsagwaranta. Saboda idan ka duba cewa takardar na baka, abin da yake nuna mata ya kasance kusan sati 20 kenan da shiga cikinta. To kaga in ka ɗauka yanzu a lissafin bai wuce kwata-kwata abin da zai ba mu sati 40 da wani abu. Allah ya sauke ta lafiya.
Amin.
Wannan shi ne abin da ya sami abin da To Allah ya ba ta lafiya.
Zai. Amin.
Allah ya ba ta lafiya.
Likita, me za ta haifa?
To, ai baka ba mu wannan damar na mu duba maka abin da za ta haifa ba, amma dai abin da muke fahimta cewar tunda kamar nauyin ta ya ragu da wajen kashi 70, wannan shi ke nuna mana cewar namiji za ta haifa.
Namiji?
Insha Allah.
Likita, ai ina da account ɗinka, ina ji ina da shi.
Kware kware ma.
Kuma bankin ma iri ɗaya ne.
Kware kware ma.
Yanzu za ka ji saƙo.
To ba wani. Ba wani.
Yanzu za ka ji saƙo.
Eh, gaskiya ne.
Ya shigo ko?
Ya shigo.
Akwai babban dunkuli in dai aka haifi namiji.
To godiya. To godiya
Wallahi aka haifi namiji akwai babban dunkuli.
Na gode. Allah saka.
Alhamdulillah.
Na gode, na gode.
Godiya nake.
Na gode.
Godiya nake.
To a sauka lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Ai ina gaya ma, Katsinan nan an sha daɗi.
Kai, ban gaya ma ba. Na kusa muna zama baban boy.
Wai yanzu mutumi na, duk wannan zaman da muke da kai kana so ka ce min madan ɗinka tana da ciki amma baka taɓa gayan baka ɓoye min?
Kai ka ji ka. To banda abinka, mace tana da ciki zuwa ake ta terere a dinga gaya mutane a ce wai matata ta kusa haihuwa. Kai ma banda amini na na kusa ne da na yadda da kai, wallahi ba zan gaya maka ba.
Bawan Allah nan, idan da Allah ya sa a Turai ka rayu da mun shiga uku da tsari, don daga baki ɗaya Yahudanci kaɗai za ka ɗauko.
To sau nawa ina zuwa tura? Wani irin tsari? Kai ne dai baka da tsari. Ai dan adam ya dace a ce dama yana da tsari. Kai ne dai baka da tsari. Da kana da tsari kamar yadda ya dace, da komai zai ke tafiya naka in order.
To ba komai. Yanzu dai abin da za mu ci shine Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya kawo mana baby boy ko baby girl lafiya.
Baby girl a gidana?
A'a. Ka san me kake faɗa kuwa? Kai har kana da zaɓi akan abin da Allah zai baka? Ai mace da ciki za ta iya haihuwar namiji, za ta iya haihuwar mace. Kai in Allah ya ga dama zai iya baka yan biyu maza, zai iya baka yan biyu mata, kai har yan uku Allah yana bayarwa. Allah dai kawai ya sauke ta lafiya, Allah kuma ya kawo mana ƴaƴanmu da lafiya.
Allah ne fa ya ce mu roƙe shi. Ai ni duk abin da zan roƙa a gurin Ubangiji, abin da nake so nake roƙa. Kuma Ubangiji shi ya ce mu roƙe shi. Ina da yaƙini addu'a ta.
Ah, dakata. Na san halinka, yanzu zaka fara wannan saɓon naka da ka saba. Ku fa saboda tsabar rashin son gaskiya da ƙin gaskiya da kuke, sai ku ta rayuwa a cikin duhu.
Kai, ni fa na gaya ma bani da ilimin addini. Ba ta yadda za a yi ka zo ka burma ni ka sani na shiga duhu.
Dube ka garɗe dan ƙato da kai, an yi magana ka ce baka da wani ilimin addini? Eh, ai baka makara ba, ba a makara da ilimi, ka tafi ka nemi ilimi. Kawai fatan mu Ubangiji Allah ya sauƙi wannan mata taka, walau mace walau namiji, amma yan biyu ne Allah ya kawo su. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta baiwar Allah.
Amin.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ai ki ƙara takun zaki. A'a, ki daina dafa can, kin ji? To ki gani. To ki gani, ƙaro ƙaro ƙaro, ɗauki hannunki daga can. Ɗauki ƙaro. Yawwa baby, yawwa tako. A bakin gafa yadda nake taku fa ni kaɗan fa. Ki dinga yin irin na da sauri da sauri haka. Ko yawwa. La ilaha illallah. Daure dai. To ai ni so nake in ga kina takun sauri haka.
To ai ina yi mana.
Ai shine nan din naki zai ke motsa. Daure. Ni ba na son ga kin sa hannunki a can.
In ban sa ba ai
Ɗauke ɗauke baby, daure daure. Kin ji? Daure. Mhm. Sai ka ce ba matan Nazifi ba.
Kowa ya san mai tarbiyya ce.
Kina da support daga guri na idan za ki faɗi zan
Ya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lalle.
Wallahi baby na gaji.
A'a, wani gajiya.
Ki daure ki motsa, wannan fa likita ne ya ce ki dinga yi, saboda idan kin zo haihuwa za ki haihu cikin sauƙi, cikin salama.
Haka ne, amma kuma hakan ma ya ɗanya ai, in ba haka ba sai kake in faɗi.
Ba za ki faɗi ba, abin da za a yi kina ji, ki daure ki wannan tattakin ko da kaɗan ne, kin ji matata?
Mai halin wauta.
Salamu alaikum.
Baiwar Allah.
Salamu alaikum.
Haka
Salamu alaikum. Bilkisu.
Mu duka mun bambanta. Ya mace wannan Allah ce.
Bilkisu. Bilkisu.
Ya san mai tarbiyya ce.
Bilkisu.
Ya mace yaya ce kuma kan.
Wayo Allah na. Wayo Allah na.
Bilkisu. Lafiya?
Nazifi zan mutu. Nazifi ka kai na asibiti.
Ko haihuwa ce ta zo ne?
Nazifi ka kira min Hajiya.
Okay. Sannu, sannu. Hello? Wallahi Bilkisu ne jikin nata yaƙi tashi. Za mu je asibiti yanzu. To, to. Sannu kin ji?
Wayo Allah na.
Tashi, tashi, tashi mu je. Tashi mu je, shirya mu je. Sannu. Daure, daure kin ji?
Wayo Allah na.
Taso, taso, taso mu je. Daure. Mu je, mu je.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Nazifi?
Na.
Ta haihu ne?
A'a, sun ce ta kusa haihuwa, sun shiga da ita cikin labor room.
Ya mace haske samun ya mace.
Ta haihu ne?
Eh, ta haihu. Ina kayan da kuka zo da shi?
Na jariri? Ina cikin mota.
To,
bari a kawo.
Me aka samu?
Tana nan ta haifi ‘yarta mace sankaceciya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ta aihu lafiya, ta samu ‘yarta sankaceciya mace.
Mace, hajiya. Mace. Ai babu mace a cikin jini na. Su dai sake duba dai su gani. Ina mace ba hajiya kika ce? A cikin jini na mace. Kai babu mace a cikin jini na wallahi. Wallahi ba mace a cikin jini na, sake dubawa ta. Sake dubawa a cikin jini na ba mace. Mace ba hajiya. A cikin jini na.
Hajiya. Na Bilkisu. Ya jikin nata?
Alhamdulillah ta sauka ta haifi ƴa mace.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ubangiji Allah ka raya yarinyar nan, Allah ka sa ta bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa ta bi uwa ta bi uba. Nazifi ina yin maka barka da samun ƴa mace. Me yake faruwa Hajiya?
Wallahi ne ma ban sani ba. An zo an faɗa mana ta haihu, na gaya masa ta samu ƴa mace. Ya dinga faɗa shi babu ƴa mace a cikin jinin shi. Wallahi ba ƴarsa ba ce, babu ƴa mace shi a cikin jinin shi. Ba zai yi ba, ban san me yake faruwa.
To me hakan yake nufi Hajiya?
To Hajiya Batula, ba zan iya cewa komai ba. Amma na fahimci wani abu.
To tunda ba sa haihuwa ya mace, me yasa ya je aure? Ko shi zai ba kansa haihuwa ya zaɓi mace ko da namiji fi sabilillahi. Hai.
An fito da ita tana wancan ɗakin, za ku iya zuwa ku ganta.
To, ya jikin nata?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya, mu je Hajiya.
Hajiya Batula, don Allah, kar ki bari Bilkisu ta ji wannan magana.
Na? Hajiya, ai ya zama dole ku ta ji wannan magana.
Amma Hajiya Batula, ki yi haƙuri kar ta ji daga bakinmu. Mu bari ta ji daga bakin mijinta.
To, mu je ni dai in ga lafiyar ta, zo mu je.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke.
Kai, babu wanda ya ise mun haka. Wallahi babu wanda ya ise mun haka. Ko dai an sauya min yan nan, ko kuma shi likitan da ya gayan ƙarya yake gaya mun. Ni in haifi mace? Dama an ce suna haka. Dama an ce suna haka. I will make sure ni ba wanda ya isa ya raina mun hankali a asibitin nan. Ƙarya ne ni in haifi mace, ni in haifi mace a cikin jini na ba zai yiwu ba wallahi. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi.
Kuma wace ya mace mun san lallai ummi ce.
Yau na gani a si. Lalle kan buri ya kama da mutum. Ni za ka yaudara ka gaya mun cewa matata namiji za ta haifa, ka sauya mun ka bani mace. Me zan yi da wata mace? Ni me zan yi da wata mace? Inda ka san mace ce, don me za ka bar ta a cikin matata ta kai tsawon wannan watannin, ka wahalar da ita, ka wahalar da ni? Da ka gaya mun tun asali cewa mace ce a cikin matata, na rantse da wanda raina ke hannunsa, da tuni ba a magana ta wata magana ake na cire ta daga cikin cikin nan.
A gaskiya fa ban fahimce ka ba. Maganar gaskiya ban fahimce ka ba, malam.
Ta ya za ka fahimce ni? Ta ya za ka fahimce ni? Ka canja min ɗa na namiji ka ba ni ya mace. Me kake nufi? Me kake so na yi a ciki? Wallahi tallahi ka gaggauta dawo min da ɗana. Na dai gaya maka.
Wai dakata tambaye ka. Wai wace irin magana ce wannan kake min? Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Ko dai matar taka mutuwa ta yi ne?
Sai dai kai ka mutu. Sai dai kai ka mutu. Sai dai kai ka mutu wallahi tallahi. Kun yaudare ni, kun canja min ɗana, kun bani mace oke. Wato dan kun ga cewa ɗa namiji yana da daraja shine kuka fara karɓar farashinsa tun lokacin ko? To wallahi sai an fito min da ɗana.
Malam, ni fa kwata kwata wannan magana taka ban fahimce ka ba. Ka je ka tambayi matar taka cewa shin da ta haihu na canja mata ɗa ko na sa an canja mata ɗa. Wannan wace irin magana kake min ne?
Kai malam ƙarya kake. Ko wannan abin da na gani kana yi da wannan yarinyar ya isa ya shaida mun cewa kai mutumin banza ne. Wallahi tallahi kai mutumin banza ne. Ka bar naka iyalin shine ka zo kake lalata da 'ya'yan mutane. To wallahi al'azimu kada ka sake ɗana ya fita daga cikin asibitin nan. Idan ɗana ya fita daga cikin asibitin nan, wallahi kai ma sai ka rasa asibitin nan. Wallahi sai ka rasa asibitin nan.
Malam, ni fa bara in gama gaskiya, duk wannan maganganun da kake ba ni fa ban fahimce su ba fa. Ban taɓa samun kes irin naka ba. Ka koma ka je ka tambayi mace taka cewa ni na canja mata ɗa ko na sa an canja mata ɗa. Wace irin magana kake min ne a cikin ofis ina ne?
Babu inda zan je, ka kira yanzu yanzu nan a kawo min ɗana, ko da ni da kai, da ni da kai da wannan yarinya duk mu rasa ranmu a nan gurin wallahi.
Da Allah malam ka bar ni in tafi, ni matar aure ce.
Matar aure? Matar aure a nan gurin? I see, I see. Fasikanci kake da matan aure, wato haka kuke yi da matanmu ko? Haka kuke yi.
Wallahi tallahi ni san ban ma san cewa ma ni tana da aure ba kwata kwata a rayuwata. Na san cewa kina da aure ne? Ban ma san cewar tana da aure ba. Kwata kwata ni ban san cewar tana da aure ba. Mun riga mun haɗu ne kawai duk wannan magana da take yi.
A dawo min da ɗana, a dawo min da ɗana, a dawo min da ɗana.
Nurse!
Wallahi.
Nurse!
Mama, wai ina Nazifi yake ne? Bai san na haihu ba ne?
Nazifi ya je ya dawo yanzu nan.
Kira shi mana. Ko yaushe za su iya sallama mu.
Ki haƙura mana, har sai sun sallame mu.
Sannu. Ya ƙarfin jikin?
Magana mai
Allah ya ƙara sauƙi.
mai jinta, mai halin wauta shi ne ke.
Amarya, amarya, jama'a, jama'a, ga likitan nan lalatacce ne. Yana lalata ƴaƴan mutane da mata aure na kai shi. Mutane banza ya canja min ya ce namiji zan haifa. Jama'a, jama'a, kuna kallo ko? Kuna kallon zaluncin da ake yi.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce.
Yawwa, to kai malam, me ya haɗa ka faɗa da shi?
Ranka daɗe, akan magana matarsa ne haka. To ya kawo matarsa ne, muka duba muka tabbatar cewa tana da ciki. To wannan bayanin shi nake masa. To kuma har ya fita ma daga baya sai ike dawowa. Sai ike tambaya ta me za ta haifa. To a lokacin sai nake ce masa namiji za ta haifa. To wannan shine abin da ya haɗa daga baya da bata haifi namiji ba ta haifi mace, shine sai ya dawo ta inda ya hau ba ta nan ke ya dinga ci mun mutunci a cikin ofis ɗina.
To damun akwai wani tsari da kuke bi wanda kukan iya gane cewar mace in tana da ciki mace za ta haifa ko namiji?
Kwarai ma kuwa yallaɓai. Akwai wani scan da muke kira ultrasound scan. So yawanci idan muka yi wa mata masu ciki suna nuna mana daga lokacin da cikin ya shiga har zuwa lokacin da za ta haihu. Kuma suna nuna mana duk abin da yake cikin mace a wannan lokacin gaba ki ɗaya.
Kuma da an aiwatar da wannan abin da ya kamata a yi?
A'a, ranka daɗe, ba a yi wannan, ban yi wannan gwajin ba gaskiya, ban yi musu wannan gwajin ba.
Amma ka yi babban kuskure. Domin wannan abin da ka yi na ɗaya dai ya saɓa wa doka. Sannan dokar kuma kala biyu. Domin ka saɓa wa dokar aikinka kai kanka a matsayinka na likita. Ba kai gwaji ba, ballantana na'urar da za ta tabbatar ma kamar yadda ka ce ta tabbatar ma, ka zo ka yanke hukunci kai da kanka kawai. To kaga shi yasa tun farko na ce ka tsaya ka yi mun bayani na haƙiƙa. Saboda kaga dai baya nan. To dalilin da yasa ba mu sa an kawo shi nan ba, na ga yana da ɗan taurin kai da yawa ne. Shi yasa na ce a bar shi a station a koya masa hankali. Kuma yanda nema tambayoyin nan kai mun bayani, hakan zan tashi daga nan za mu koma can shi ma sai na masa wannan tambayoyin, na ji irin nasa amsoshin. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ka gaya mun haƙiƙa. To ga dukkan bayananka da kai ya saɓa wa doka. Saboda haka wajibi ne mu tura ka kotu.
Kai haƙuri ofisa, dan Allah ka kashe maganar nan a nan. Dan Allah ka kashe maganar nan, ba sai an je kotu ba, kai haƙuri. Kuskure na riga na yi.
Ga laifin da ka aikata kuma ina yi ma magana, kana kawo min wata magana ta in yi haƙuri? Inspector!
Yes, sir!
A zo a tafi da shi.
Okay, sir!
Kai haƙuri dan Allah kashe maganar. Dan Allah maganar nan ka kashe ta.
One, sir!
Inspector.
Get up, my friend!
Ina da marasa lafiya.
Shut up! Move!
Yalla bai, dan girman Allah kashe magana.
I said move, my friend!
Shi yasa har abada ake son mutum ya kula da aikinsa. A tsaya ƙa'ida, ba ka zo ka shiga wani abu daban ba.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Hello? Bai ɗauki wayan ba ma wallahi, ni jikina duk ya fara yin sanyi.
Eh. Kin karki damu kanki, ba wata matsala.
Magana.
Hello? Bilkisu.
Hello mama.
Wai mai Nazifi ne aka kulle shi?
Police station. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ban sani ba. Amma wani police station din ne?